Ya ‘yan uwana, ga wasiƙa ta nan, ku riƙe ta don ku isar wa duk dangina. Ya ‘yan uwana, ga wasiƙa ta nan, ku riƙe ta don ku isar wa duk
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, wannan rana ta Juma'a rana mai albarka.
Alhamdulillah.
Bayan sakowa kan mumbari, muna so malam ya mana bayani a taƙaice akan abin da huɗubar ta kunsa.
Babu laifi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato abin da muka yi magana akai shine cin hanci da rashawa. Wannan matsala ce babba da ta damu a duniya gaba ɗayanta. Kuma ba magana addinin musulunci ba, a rayuwa ma gaba ɗaya tana faɗa ne da wannan tsari na cin hanci da rashawa. In dai al'umma ta yadda cin hanci da rashawa ta shiga cikin rayuwarta, to maganan ta ci gaba babu shi. Ko da ta ci gaba, ci gaban mai tonon rijiya ne. Amma kowa ya tsaya a kan inda Allah ya ajiye shi, ya tsaya a ta ina ne zai samu ta halal, ta ina ne kuma haram, ya guji wannan ɓangaren. To da wannan ne mutum zai samu hutawa inda ya kamata. Annabi ya kai matuƙa sallallahu alaihi wasallam wajen faɗa da wannan tsari da cin hanci da rashawa cikin sahabbansa. Kaga tun da yake cewa duk tsokar da ta tsira ta hanyar haram wuta makomanta. Ya tsine wa mutane guda uku da suke da alaka da cin hanci da rashawa: mutumin da ya bayar, mutumin da ya karɓa, wanda ya shiga tsakani ya karbo daga can ya kai can gurin, ko ya tattauna yadda za a karbo cin hancin a kai can gurin. Duk tsinan nuna gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka abu ne wanda ya zama ba zai iya yiwuwa musulunci kawai ya bar abu a haka ba tare da ya yi wa abu kaidi ba. Allah ya taimaka.
To akramakallah, kamar da kuna cin hanci da rashawa.
Na'am.
Al'umma suna ɗauka an ce cin hanci da rashawa kamar ma'aikacin gwamnati a ofis ko 'yan siyasa ko abin nan.
Okay. Na fahimta.
Ya kamata al'umma su fahimci cewa akwai abubuwan da mutum zai yi tsakanin mu'amala ko a makaranti da sauransu, shi ma cin hanci ne.
Wannan gaskiya. Wato yan gaskiya ne malam labaran. Wato in aka ce cin hanci ko rashawa ba guri guda biyu ba ne kaɗai. A'a, duk inda mutum ke da abin da aka ce wannan shine albashinsa, sai ya shigo da wani abu daban. To wanda ya shigo, abin da ya shigo da shi ɗin nan daban, sunansa cin hanci ko kuma a ce masa rashawa abin nan a larabci. Duk abin da ya fita daga tsari, kuɗin da mutum ya samu ya karɓa daga hannun wani wanda baya cikin tsari, to wannan sunansa cin hanci, sunansa rashawa. Wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tura shi zuwa ya karɓo abun nan zakka. Da ya je suka ɗauko zakkan suka bashi, suka ga yadda suka ji daɗi wajen yadda ya karɓi, wanda ya karɓi, yadda ya karɓi zakkan. Sai suka ɗauko wani abu kuma suka bashi, suka ce ga wannan nan naka ne. Wannan karɓan wannan da ya dawo gida ya ba manzon Allah ce wannan na hukuma ne zakka, wannan kuma ba ta hukuma ba ce, tawa ce an bani. Sai annabi ya karɓe nasan ma ya sa a cikin dukiyar hukuma. Sai ya hau kan mumbari ya ce ya za mu sa mutum aiki daga cikin aikin da Allah ya ba mu, ya zo kuma ya ce wannan namu ne, wannan nasu ne. Me yasa bai zauna a gidansu aka bashi ba?
A musulunci dai babu wani magana albarkan ofis, a ce wannan albarkan ofis.
A babu wannan maganar, babu wannan maganar. Ai ita matsalar da suka da haifar da, wato wallahu ta'ala alam, mutane za su, mutum ne an ɗauke shi daga wannan ofis ɗin an kai shi wancan ofis ɗin, kuma duk ofis ɗaya ne. Amma me yasa ya fi son wannan ofis ɗin sama da wancan ofis ɗin? Albashi ɗaya ne, allowance ɗaya ne ma labaran. Amma me yasa ya fi son nan sama da can? Saboda akwai wannan ƙaryar da ake cewa ihsanin ofis, albarkan ofis, ihsani a ofis da albarka a ofis da waye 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 waye. Wannan albarkan ba wai albashinsa ba ne, ba wai allowance ɗinsa ba ne da aka bashi. A'a, wani abu ne da ke zuwa ta hanyar da ba daidai ba, ta bayan gida. To wannan shi ya fi masa da wannan matsalar. Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya ƙara albarka.